Sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa ministar harkokin cikin gidan Birtaniya ta ce gwamnati ba za ta sauya akan manufarta ta kwashe 'yanci ranar da suka shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba zuwa Rwanda. Wani rahoto da ƙungiyar agaji ta Save the Children ta fitar ya ce datse hanyoyin shiga zirin Gaza da Isra'ila da Masar suka yi tsawon shekaru 15 ya yi matuƙar illa ga kwakwalwar yara matasan yankin. A Najeriya, wani malamin addinin Musulunci a ƙasar ya ce haɗa mabiya addini ɗaya su kasance shugaban ƙasa da mataimaki a ƙasar mai al'ummar Musulmi da Kirista ya saɓa wa ka'idar addinin Musulunci.
Najeriya ta mu ce da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Da haka Kirista ya tabbatar cewa yawa musulmi adalci, musulmi ya tabbatar cewa ya yawa waɗanda ba musulmi ba adalci. Kan wani ɓangare ko wani sashe ko wani su masu yin addini su kwashe abubuwa gabaki ɗaya.
A jamhuriyar Nijar kuwa, tsohon ministan tsaron ƙasar ne ya yaba wa ƙoƙarin dakarun ƙasar bisa namijin ƙoƙarin da ya ce sun yi na fatattaka da kuma kashe wasu mahara da dama bayan sun kai musu hari akan iyakoki uku da ke jihar Tillaberi.
Da daɗewa suke yin shi, muke samun nasara bisa gwagwarmayar da muke yi har mun ka kai wannan matsayi na a kawo musu hari su mai da murtani kuma su fatattaki 'yan ta'adda yadda ya kamata su yi musu, yadda kowa ke fata a Nijar su yi musu. Sai godiya, sai jinjina musu.
Muna ɗauke da wasu rahotannin bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Ministar harkokin cikin gidan Birtaniya ta ce gwamnati ba za ta sauya akan manufarta ba bayan an kammala shirya jirgin da zai kwashe masu neman mafaka a ƙasar zuwa Rwanda. Ministar ta yi wannan jawabin ne bayan ƙalubalen shari'a sun dakatar da yunkurin kwashe mutanen ɗan wani lokaci kafin a kwashe su su bar Birtaniya. Priti Patel ta ce za a sanya waɗanda yawanci aka cire su daga jirgin zuwa wani. An dakatar da tashin jirgin bayan wata kotun kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasashen Turai ta yanke hukuncin cewa ya kamata a ce an bar ko da akalla mutum guda daga cikin masu neman mafakar ya zauna a Birtaniya, tunda ba a da tabbas akan makomarsu nan gaba a Rwandan. Nan ba da jimawa ba ne hanyar wucewa da za a samar wadda ba ta da haɗari a birnin Severodonetsk da ke fuskantar lugudan wuta daga Rasha a Ukraine za ta fara aiki. Rundunar sojin Rasha ta ce za a iya wucewa da kayan agaji ko fita da mutane daga hanyar a tsawon sa'o'i 12 kaɗai. Jerin gwanon motoci ɗauke da mutane daga birnin ne za su wuce zuwa yankunan arewacin ƙasar da aka ƙwace, saboda su ne kaɗai hanyar da za a bi a fita sakamakon lalata gadojin yankin Donbass uku da ake bi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce kare Donbass shine abu mafi mahimmanci da zai tabbatar da ɓangaren da zai yi galaba a makonni masu zuwa. Ministocin ƙungiyar tsaro ta NATO za su gana yau a Brussels don tattaunawa akan yadda za a tura makamai zuwa Ukraine da Finland da kuma Sweden da ke son shiga ƙungiyar. A jajiberin taron, Sakatare janar na ƙungiyar Jens Stoltenberg ya buƙaci ƙasashen yamma da su aikewa da Ukraine ƙarin makamai. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sha nanata kiran da aika wa ƙasarsa ƙarin makamai masu cin dogon zango don yin fito na fito da Rasha sosai.
The US and UK have already pledged to supply Ukraine with a small number.
Wakilin BBC ce ta na Amurka da Birtaniya suka shirya kawai Ukraine ƙarin wasu makamai da mayar da martani akan lugudan wutar da Rasha ke yi. To amma Ukraine ta ce duk da haka tana son ƙari. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban mai shigar da kara a kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ya ziyarci birni na biyu mafi girma a Ukraine, wato Kharkiv, wanda a lugudan wutar Rasha ya lalata. A ziyararsa ta farko zuwa gabashin ƙasar da ake yaƙi, Karim Khan ya ga makarantar da rokokin da Rasha ta harba suka kashe fararen hula da kuma wasu rukunin gidajen jama'a da aka lalata. Mr. Khan ya ji hankalin Rasha akan ta bada haɗin kai a binciken da za a gudanar.
I will keep on trying to engage with the Russian Federation because I think any state.
Ya ce zan ci gaba da ƙoƙarin ganin an samu haɗin kan Rasha, saboda duk wata ƙasa da take son bin turbar dimokuraɗiyya da kuma bin doka ba ta da wani abu da za ta ji tsoro ko kuma ta ɓoye. A kwanan nan ne ya sanar da cewa za a gudanar da bincike akan yiwuwar aikata laifukan yaƙi bayan Rasha ta mamaye Ukraine. Wani rahoto da ƙungiyar agaji ta Save the Children ta fitar ya ce datse hanyoyin shiga zirin Gaza da Isra'ila da Masar suka yi tsawon shekaru 15 ya Ya yi matuƙar illa ga kwakwalwar yara matasan yankin. Save the Children ta ce yanayin damuwa da tsoro da kuma ɓacin rai a tsakanin yaran ya yi matuƙar ƙaruwa, har ma fitsarin kwance da kuma rashin mayar da hankali akan abubuwa. A wani rahoton kuma, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce yadda Isra'ila da Masar suka tsananta takaita zirga-zirgar jama'a da ma kai kaya a ciki da wajen Gaza ya mayar da yankin kamar wani gidan yari. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, za mu kuma fara rahoton namu ne daga jamhuriyar Nijar, inda dakarun tsaron ƙasar takwas suka rasa rayukansu yayin wani hari da aka kai musu akan iyakoki uku da ke jihar Tilaberi. Wasu da dama kuma sun jikata a harin. Sannan kimanin mahara 50 kuma sun mutu a yayin gumurzun. Daga Maraɗi ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata takarda da ministan tsaron ƙasar na Nijar Alkassoum Indattou ya samu hannu ne, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta sanar da harin na garin Warau, inda sanarwar ta ambato jami'an tsaro na gendarmerie takwas a matsayin waɗanda suka kwanta dama ta dalilin ɗauke ba daɗin, wasu 33 kuma suka yi rauni, daga ciki shidda na cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Kazalika, in ji wannan sanarwa, maharan sun lalata motoci biyar samfarin Toyota da wata babbar motar dakon kaya guda. Bangaren maharan, in ji sanarwar, kimanin su 50 ne suka mutu yayin gumurzun, wasu da dama kuma suka yi rauni. An dai kai wannan hari ne a garin Warau da ke cikin yankin Gote na jihar Tillabéri da ke kan iyakoki uku, inda wasu mutane kan babura suka afkawa wata runduna ta musamman ta gendarmerie da ke aiki a yankin. Wasu majiyoyi masu tushe sun bayyana cewa maharan su dai ne waɗanda suka kai harin Seytenga na ƙasar Burkina Faso ƙarshen makon jiya, waɗanda rahotannin suka ce yanzu haka su ne ke da iko da wannan yanki na ƙasa ta Burkina Faso. Fatattaka maharan da kora su, in ji tsohon ministan tsaron ƙasar ta Nijar Kalla Moutari, ba ƙaramar nasara ba ce dakaran suka samu.
Tun da daɗewa suke yin shi, muke samun nasara bisa gwagwarmayar da muke yi har mun ka kai wannan matsayi na a kawo musu hari su mai da martani kuma su fatattaki 'yan ta'adda da ya kamata su yi musu yadda kowa ke fata a Nijar su yi musu. Sai godiya, sai jinjina musu, kuma ina musu barka da samun wannan nasara.
Sai dai a cewar Alhaji Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, abinda dakarun suka yi jiya ya nuna cewa za su iya.
Abinda suka nuna jiya ya ba da tabbacin cewa ana iya a yarda da su, ana iya ƙasa ta ba su duk goyon bayan da ya kamata ba su da kayan aiki, a bar kwanto da sojojin ƙasashen waje. Idan sun dawa muna, su dawa da wani bayani, su dawa da wani horo, su dawa da wasu abubuwa, amma mai gawa shi ka ɗauka wajen kai kamar yadda aka ci.
Koma dai a makon da ya gabata, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ziyarci wannan yanki, inda ya jaddada musu aniyar shi ta yin dukkan abin da ya dace don samar musu da tsaro. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Niger.
Wani rahoto ya ce zaman lafiya a duniya ya yi taɓarɓarewar da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru 15. Rahoton kimanta zaman lafiya a duniya na Cibiyar Nazarin Tattalin Arziki ta Duniya IEP ya alakanta hakan akan halin rashin tabbas na tattalin arziki bayan annobar corona da kuma rikicin Ukraine. Rahoton ya nuna cewa karya tattalin arziki a ƙasashe da dama ta janyo ƙarin aikata laifuka da rashin kwanciyar hankali. Ga ƙarin bayanin Imam Saleh.
Biyu daga cikin ƙasashe biyar da suka fi taɓarɓarewar zaman lafiya a duniya a shekarar 2022 a cewar wannan rahoto su ne Rasha da Ukraine. Rahoton ya ambato cewa duk da ƙoƙarin da ake yi na daƙile rikice-rikice a ƙasashen duniya daban-daban, matsalar na ruruwa a 113 daga cikinsu tun daga shekarar 2008. Tashin farashin kayan masarufi ya haifar da rashin daidaito ta fuskar abinci da siyasa a faɗin duniya, musamman ma a Afirka da kudancin Asiya da Gabas ta Tsakiya, inda matsalar ta fi ƙamari. Rahoton na Cibiyar Ƙididdigar Zaman Lafiya ta Duniya ya kuma ƙara da cewa tasirin rashin zaman lafiya ya janyo wa tattalin arzikin duniyar asarar da ta kai ta dala tiriliyan 16.